Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta gargaɗi gwamnoni game da cin bashin fenshon na Naira tiriliyan 17. Har wa yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada ƙudurin gwamnatin shi na rage talauci a tsakanin 'yan Najeriya. Sannan za ku ji cewa jam'iyyar APC ta ɗage shirinta na yin rajista ga sabbin mambobi tare da sabunta shaidar kasancewa 'yan jam'iyya ga membobinta. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Ghana, wato NDC, ta yi watsi da sakamakon zaɓen da shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo ya lashe. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Mbappe ya ce baya goyon bayan wariyar launin fata a harkar ƙwallon ƙafa. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, ni ne Rabiu Abdullahi. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yi barazanar tattara ma'aikatan Najeriya don nuna adawa ga matakin da gwamnonin jihohi suka ɗauka na karɓo bashin Naira tiriliyan 17 daga kuɗaɗen fansho da ake iƙirarin ci gaba da gine-gine da su. Ƙungiyar ƙwadagon ta nemi shugabannin ma'aikatan jihohi da su kau da kai daga kuɗaɗen fansho, tana mai zargin su da yin facaka da kuɗaɗen. Da yake jawabi a taron Majalisar Zartarwa na ƙasa karo na 47 na ƙungiyar ma'aikatan lafiya na Najeriya a birnin tarayya Abuja ranar Alhamis, shugaban na NLC, wato Comrade Ayuba Wabba, ya nanata cewa gwamnonin ba su da iko wajen karɓan kuɗaɗen 'yan fansho. Idan za a iya tunawa dai, a makon da ya gabata ne ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta amince da ƙudirin da shugaban kwamitin tattalin arzikin ƙasa na musamman, wato Malam Nasiru El-Rufa'i na jihar Kaduna, ya bayar don karɓar bashin Naira tiriliyan 17 daga kuɗaɗen fansho don ci gaban gine-ginen ababen more rayuwa a jihohinsu. Amma da yake mayar da martani game da shawarar, Comrade Ayuba Wabba ya ce fansho ba na lamuni ba ne, kuɗin ajiyar fansho na ma'aikata ba za a iya aro ba. Ya ci gaba da cewa kamar kuɗi ne a cikin asusun ajiya wanda babu wanda zai iya ranta. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake tabbatar wa 'yan ƙasa cewa ba da wasa gwamnatinsa take yi a maganar maganin talauci ba. Mai girma Muhammadu Buhari ya ce babu gwamnatin da ta kawo tsare-tsare da za su taimaka wa matasa su inganta rayuwarsu kamar gwamnatinsa. Shugaban ƙasar ya yi magana ne ta dandalin sada zumunta na zamani, wato Twitter, a inda ya ce an ƙara yawan mutanen da suke amfana da tsare-tsaren gwamnatinsa. Buhari ya bayyana wannan ne a ranar Alhamis, wato 10 ga watan Disamban shekara ta 2020. Shugaban Najeriya bai tsaya nan ba, ya ce an ƙara yara miliyan 5 cikin 'yan makarantun gwamnati da ake ba abinci kyauta a makarantun firamare. Tun kwanakin baya ne dai ministar jin kai da ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta ce za a ƙara adadin masu shiga tsarin N-Power GEEP da ci da 'yan makarantu nan da shekaru 10 masu zuwa. Shugaban Najeriya ya ƙudiri burin raba mutane miliyan 100 daga ƙangin talauci, don haka ne ya faɗaɗa manufofin gwamnatinsa. Sadiya Umar Farouq ta bayyana wannan a lokacin da ta yi hira da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya ta ɗage shirinta na yin rajista ga sabbin membobi tare da sabunta shaidar kasancewa ɗan jam'iyya da ta shirya fara gudanarwa tun daga ranar Asabar 12 ga watan Disamban shekara ta 2020. Jam'iyyar ta ɗage fara gudanar da aikin sabunta rajista da yi wa sabbin masu son shiga jam'iyyar rajista ne bisa karatowar lokacin bikin Kirsimeti da na sabuwar shekara, domin kar a takura wa Su, inda jam'iyyar ta ce ta ɗage har zuwa mako 2 na watan Janairun sabuwar shekarar da za mu shiga. Labarin ɗage shirin na ƙunshe ne cikin sanarwar da sakataren kwamitin riƙo na jam'iyyar John Akpan Udo Udehe ya fitar a shalkwatar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Sanarwar ta ƙara da baiwa dukkanin waɗanda ɗage ranar ya shafa haƙuri bisa wannan canjin ranar da aka samu, tana roƙon ɗumbin magoya bayanta da su yi wa jam'iyyar kyakkyawar fahimta kan hakan, tana mai cewa muradinsu shine a samu nasarar gudanar da aikin cikin kwanciyar hankali. Bankin Duniya ya buƙaci Najeriya ta yi babban gyara a kan kuɗinta na Naira kafin ya amince ya ba ta bashin dala biliyan 1.5. Bankin ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis 10 ga watan Disamban shekara ta 2020. Najeriya tana buƙatar samun tallafi wajen ceto farashin mai da kuma farfaɗo da tattalin arziki daga cutar corona. Bashin Bankin Duniya ya saba gindaya wasu sharuɗa wanda hukumar da ke kula da shi take shata wa duk wata ƙasa da za ta amshi bashi daga wurinta. A yanzu haka dai dala ɗaya tana matsayin naira 500, wanda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jefa ƙasar cikin matsanancin yanayin tattalin arziki. Daraktan Bankin Duniya a Najeriya, wato Shubham Chaudhuri, shi ya bayyana hakan lokacin da yake zantawa da manema labarai, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar Najeriya ta duba yanayin harkokin kuɗaɗenta. Babban Bankin Najeriya ya yi yunƙurin rage kashi 15 a kasuwan canjin kuɗaɗe a watan Maris, amma an samu raunin canjin kuɗaɗen a cikin watan Nuwamba tun daga watan Maris. Har wa yau kuma akwai tazara mai yawa a tsakanin yadda hukumomi ke gudanar da canjin da kuma 'yan kasuwa. Wannan yanayin dai ya yi matuƙar kawo naƙasu ga tattalin arziki da wahala ga kamfanoni wajen samun dala domin su shigo da kayayyaki cikin Najeriya. Hukumomin Babban Bankin Najeriya a baya sun bayyana cewa wannan matsalolin canjin ba za su ɗauki wani tsawon lokaci ba, za a magance su, domin kuwa a cewar su ƙwararru suna aiki a kai, amma kuma har yanzu ba a shawo kan wannan matsala ba. A ci gaba da tuhume-tuhumen badakalar kuɗaɗe da ake yi wa tsohon shugaban hukumar farfaɗo da tara kuɗaɗen fansho Abdulrashid Maina da ɗansa Faisal, wani yanayi mai kama da shirin fim ya wakana a ranar Alhamis yayin da Maina ya kwashi jiki ya faɗi a cikin kotu daidai lokacin da ake ci gaba da shari'arsa, inda shi kuma ɗansa Faisal Maina aka cafko shi a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa shari'a. A zaman da kotun da ke shari'ar tsohon shugaban farfaɗo da tara kuɗin fansho Abdulrashid Maina ta yi domin ci gaba da shari'ar a ƙarƙashin mai shari'a Justice Okon Abang na kotun tarayya da ke Abuja, Maina ya yanki jiki ya faɗi a ƙasa. Maina yana fuskantar tuhume-tuhume ne har guda 12 da suka jiɓinci badakala, daga cikin zargin har da wawushe biliyan 2 da ake zargi shi da kamfaninsa, wanda hukumar EFCC ke ƙararsu a gaban kotun. A zaman kotun na ranar Alhamis da ta gabata, lauyan Maina Anayo Adibe ya tashi don gabatar da jawabi kan cewa wanda yake karewa ba zai ci gaba da gabatar da wannan buƙatar tasa ba. Lauyan kariyan na Maina na gab da sake gabatar da bayanan buƙatarsu a gaban kotun ne kawai sai aka hangi Maina ya kwashi jiki ya faɗi a gaban kotun, wanda hakan ya tilasta wa kotun ɗage wannan zama da take yi. Cikin hanzari da gaggawa, lauyoyin da ma'aikatan gidan yari suka kai ɗauki wa Maina domin ɗaga shi da kai shi zuwa ga neman lafiya. Har ila yau a ɓangaren diramar da aka tafka na Faisal Maina kuwa, ɗan shi Abdulrashid Maina wanda kotun tarayya ta ayyana neman sa ruwa a jallo ya faɗa hannu. EFCC ita ce ta tabbatar da batun kamun da aka masa a ranar Alhamis wa kotun da ke shari'arsa. Faisal ɗan shekaru 21 ya karya ƙa'idar ba da belinsa ne tun ranar 24 ga watan Yunin shekara ta 2020.
Kwamitin yaƙi da cutar annobar COVID-19 a Najeriya, PTF a taƙaice, ya zargi wasu ƙungiyoyin addini da saɓa dokoki da sharuɗɗan da aka gindaya a ƙasar. Kwamitin ya yi wannan magana ne bayan an fara samun ƙaruwar masu ɗauke da cutar cikin 'yan kwanakin nan, inda lamarin ya yi ƙamari sosai. Da yake jawabi a ranar Alhamis, wato 10 ga watan Disamban shekara ta 2020, shugaban kwamitin kuma sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya zargi malamai, yana mai cewa ƙungiyoyin addini sun riƙa kawo cikas ta hanyar tara jama'a ba tare da la'akari da ƙa'idoji ba. Boss Mustapha ya yi wa manema labarai jawabi kan yadda annobar ta yi tasiri a al'umma ta hanyar jawo rikici, taɓarɓarewar lafiyar ƙwaƙwalwa da shan ƙwayoyi. Yayin da take shirin gabatarwa shugaban ƙasa rahoton ƙarshe, kwamitin na PTF ya gargaɗi jama'a game da cunkoso lokacin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Boss Mustapha ya ce PTF na aiki da masu faɗa a ji da ma masu ruwa da tsaki domin ganin an shawo kan waɗannan matsaloli da ake fuskanta dalilin annobar ta cutar COVID-19. Sai kuma labarin ƙetare, babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar Ghana NDC ta yi watsi da sakamakon zaɓen ƙasar da ya nuna shugaba Nana Akufo-Addo a matsayin wanda ya lashe da gagarumin rinjaye. A ganawarsa da manema labarai, Haruna Iddrisu, memba a Majalisar Wakilan ƙasar Ghana ƙarƙashin jam'iyyar ta NDC, ya ce suna da ƙwararan hujjojin da ke tabbatar musu babu sahihanci a sakamakon da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar. Sakamakon zaɓen dai, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta wallafa, ya nuna cewa Nana Akufo-Addo ya lashe kaso 51.59 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar ta NDC John Dramani Mahama ya samu kaso 47.36. Cikin jawabinsa a birnin Accra, Idrisu ya bayyana cewa za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace wajen ƙalubalantar ilahirin sakamakon zaɓen, kama daga matakin shugaban ƙasa har zuwa 'yan majalisu. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta Ghana dai ta sanar da samun rahotannin tashe-tashen hankula har sau 60 a sassan ƙasar ranar zaɓe, ciki kuwa har da kisan mutane biyar. Sai kuma labarin wasanni, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya bayyana cewa baya goyon bayan abin da ya faru a wasan da ƙungiyarsa ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Istanbul Basaksehir a daren ranar Talata. An dai ɗage fafatawa tsakanin PSG ta Faransa da Istanbul Basaksehir ta Turkiyya biyo bayan zargin ɗaya daga cikin jami'an gasar zakarun Turai da nuna wariyar launin fata, wanda hakan ya janyo cece-kuce a cikin filin. Istanbul Basaksehir ta zargi Sebastian Coltescu, wato jami'i na huɗu da ke sanya ido kan wasan, da furta kalaman nuna wariya ga mataimakin kocinta Pierre Webo. Sai dai alƙalin wasa ya baiwa Webo, wanda tsohon ɗan wasan Kamaru ne, jan kati saboda musayar kalamai da jami'i na gasar zakarun Turai. Yayin musayar kalaman, jami'in ya kira Webo "Negro", ma'ana baƙar fata, kalmar da ake kallo a matsayin nuna wariya, kuma hakan ne ya sa 'yan wasan na Istanbul suka fice daga filin wasan don nuna ɓacin ransu, yayin da takwarorinsu na PSG suka mara musu baya. Ko da yake dai tuni PSG ta samu nasarar tsallakawa zuwa matakin gaba na gasar bayan Manchester United ta yi rashin nasara a hannun RB Leipzig da ci 3-2, ko da kuwa a ce ba su samu nasara a wasan a ranar Laraba ba. Ɗan wasan Kylian Mbappe ya tabbatar da cewa baya goyon bayan nuna wariya, kuma a shirye yake ya fita daga fili idan ya sake jin an nuna wa wani wariya ko kuma abin ya faru a kansa, saboda a ƙwallon ƙafa babu nuna wariya. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.